Ina mai laya.
Malam Khalifa.
Ya kai mai gari.
Ba kuma Malam Liman ba, yanzu ina son tabbatar maka. Wato abin da ya sa na sa a kirawo ka a nan fadan. Na duba ya dace, ya kamata kai murabus gaggawa. Ina fatan kana jina. Ina son tabbatar maka da cewa ba kai ne limamin wannan garin ba ne. Da a da kamar yadda kake ce maka na kake limamin garin nan, amma yanzu na riga na naɗa wani a matsayina na mai gari.
Ya kai mai gari, me nayi? Wani laifi ne wadda ni ban sani ba, mai gari?
Haƙo babu ja.
Ya kai mai gari, a matsayina na ni maƙocinka, alhalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man kana yuminu billahi wal yawmil akhir, idan ka kasance kan imani da Allah da kuma ranar lahira, fal yaqul khairan, ka rinka faɗi alhairi, auli ya samu ko kai shiru da bakinka. Malam, mai unguwa ba bayani yake so ba, ka iya bakinka.
Naji.
Sannan ya ƙara da cewa jaru
kai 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 kai
zai da ka.
Malam Khalifa, yanzu Khalifa kake ba da Malam Liman ba. A da na riga na yanke hukunci, na kuma naɗa wani limamin garin nan a matsayina na sarkin, a matsayina na mai gari. Malam Khalifa, yanzu Khalifa kake ba da Malam Liman ba.
Mai laya, ina mai laya, ina mai laya, kiyaye mai zamani. Mai laya, mai laya, mai laya, ga mai zamani.
To, kowa dai a cikin ku ya san dalilin wannan taruwa tamu a nan gurin. Ba don kuma ba saboda irin rashin adalci da mai unguwa yake. Wanda abin da yake ko sarki ma ba zai haka ba, ko ba haka ba? Haka kan. Kuma kowa ya san wannan liman da ya naɗa ba shi da ilimin addini. Bai da ilimin da zai ibada ba, ballantana har ya koya wani. Ko ba haka ba ne? Sai ya za a ɗauko malamin da bai san komai ba a ce shi ne malamin da zai ringa ya kowa sallah, jama'a, saboda Allah. Ko san da ne to wannan taro namu sunansa zanga-zanga. Saboda haka za mu je ne muna nuna musu kawai mu ba mu yarda ba, mu yarda ba wannan canji da aka yi, ko ba haka ba ne? To wannan abin kawai da za mu yi shine idan muka yi to zai gane cewar mun fara sanin me muke yi. Saboda ya kamata mu da kanmu mu ringa tunani duk abin da aka zo aka yi, tunda kun ga iyayenmu ne, tsofaffin nan duka iyayenmu ne, ko sai kuma ƙannenmu da iyayenmu mata kuma. Saboda haka duk abin da za a yi kawai in mun ga bai yi ba, tunda mu wasu mun ɗan yi karatu na boko, ko ba haka ba ne, mun waye kuma mun yi na muhammadiyyan ba. To duk abin da ya zo mana da shi dan muga bai dace ba, kawai mu zauna mu taru mu shirya mu ga abin da ya dace, abin da bai dace ba, mu je mu kai kukan mu wurin manyan mu. Idan ba su karɓa ba, to da kanmu mu zo mu haɗa kanmu kawai mu nuna ba mu yarda ba. To dole za a biya mu, saboda samari su ne gari, su ne ƙasa ma, ko ba haka ba ne? Saboda haka abin nake so da ku kawai za mu je mu ringa nuna musu kawai mu ba mu yarda ba. Saboda haka kawai ba mu yarda ba. Za mu ringa faɗa eh tun daga yanzu an fara mu ringa ba mu yarda ba, kawai ba mu yarda ba. Eh, sai mu fara ba mu yarda ba.
Mai laya.
Assalamu alaikum. Na Abba. Abba. Abba, Sadauki. Ya na garin ka ɓaci? Wani abu ne ya faru? Sadauki, na'am. Sadauki. Na'am Abba.
Daga na kake?
Ina nan waje ne kawai muna.
Kai sunan da kuma ƙarfin banza. Yanzu mai anguwa shigo nan, ba irin cin mutuncin da bai mun ba. Ya ce ka je ka haɗa gangami kuma ta da hankalin jama'a gari. Me yasa ka ne?
Dukan ka suka yi?
Ni da faɗi ma haka. Ban ce ma haka.
Abba, ba abin da zai faru. Ba kuma wani tada hankali muke ba. Kawai muna maganganu ne yadda za a yi, saboda kaga garin nan garinmu ne, garin kakanninmu ne, ana aka haifi kakanninmu. To ta ma da a ce wai kuma mai unguwa ba ma sarki ba ne zai ringa takur jama'a na kuntata su. Shi ne kawai nake nuna musu, ina wayar musu da kai yadda za mu zauna lafiya ba tare da ana cizguna kowa ba, Abba.
Sadauki, Abin da muke so ka fahimta.
Na'am?
Ka san masu mulkin nan ba irin kalan shirin da ba su iya ba. Kar ka je ka janyo mana fitina garin nan.
Na sani sarai Abba, amma kar ka damu, ba abin da zai faru. So muke kawai a fahimta, shi ma ɗan so muke ya fahimta. Ai saboda ba shi da gaskiya ne shi yasa yake maka haka. Amma ka kwantar da hankali, abin ai ba wai wani faɗa za a yi ko tashi da tada hankali ba, a'a, mutane dai kawai su waye, shi ma ɗin ya waye, a san kowa yana da kima. Shi ne abin da ake magana a kai, amma ba wani rigima ba ne Abba. Amin, ka kwantar da hankali, ba wani abu da zai faru.
Abin da nake so da kai, na abu da kake yi.
To shi kenan, Ba komai Abba, ba komai.
Abu da kake yi.
Ina mai laya, ina mai laya.
Wanda kuma haka na gani sabuwar fuska kuma ban taɓa ganin ku ba. Kuma me ke tafe da ku?
Assalamu alaikum. A ya mai girma mai sarauta. Abin da ke tafe da mu nan shi ne, mu dai hukuma ne daga Communication Network, wato abin nufi hukumar sadarwa kenan na ƙasa baki ɗaya. Na wayan jeka da gidanka.
Wato abin Tangara huke, tangara huke.
Madalla. Wannan kuma Haka yake.
iyaye mu tangara huke.
Domin bisa shawarwari da muka yi, babu inda ya fi dacewa, ya mai girma mai sarauta, mu kafa antena ɗinmu na sabis irin wanda zai iya ba wa mutanen yankin nan naka baki ɗaya damar samun sadarwa da mutanen da ke cikin garin Lafiya, Nasarawa, Edo da duk waɗansu sassa da ke nan jiha. To shi ne muka zo neman wannan alfarman. Muna fatan kuma insha Allah Allah zai biya mana buƙatar mu da kuma girma da martaban ka. Allah ya taimake.
Kai, sannan gaskiya na ji daɗin wannan magana, kuma na yi farin ciki, na yi murna. A gaskiya wannan ba ƙaramin ci gaba ba ce.
To gaskiya bukatunmu na asali ne shine muna buƙatar filaye da yawa, don mu wakilai ne na hanyar sadarwa. Don wannan shine wakili na hanyar sadarwa na Glo, wannan shine wakili na hanyar sadarwa na MTN, ni kuma ni ne wakili na hanyar sadarwa na Etisalat.
Dan kuma Allah taimake ka ranka.
Allah taimake ka ranka daɗe. Akwai kuɗaɗen da za a baiwa duk wanda ya mallaki wannan filin wanda za a compensate ɗinsa da shi. Kuma Allah taimake ka ranka daɗe, kai ma kana da naka kasan idan buƙatar mai biya ranka daɗe.
Kai na lado kake ka kore zaɓin nan abin da haka abin nan ba su yi aiki ba.
Haba. Bayan gida wannan 50,000 ne, wannan taimako ne.
Wannan?
Yawa, kuma dai komai ya kasance ya ne a wannan 50,000 sai a wannan ko.
Haka.
Kamar da na yi fili, a bar maganar filaye. Abin da ya kama daga kilomita 70 ya kai 170 kun samu. Kilomita abin da ya kama daga 70 zuwa 170 an ba ku. Sai an ba ku. Wadanda. Wadanda. Allah kiyaye. Allah kiyaye. Sauka lafiya. Sauka lafiya.
Eh, jama'a! Eh, jama'a! Mai gari ya ce a sanar da ku gobe akwai taro a filin makaranta da misalin ƙarfe 12 na safe. Saboda haka duk wanda bai zo ba, babba da yaro, za a mashi bulala biyar biyar ko kuma ya biya kaza. Saboda haka duk idan kunni ya ji, to gangan jiki ya tsira.
Assalamu alaikum jama'a. Wa alaikum salam. Ina yi muku gaisuwa 100% da haɗin kan da kuka bayar a wannan gari na a ƙarƙashin jagorancin mai gari ga shi Allah ya ka rabu. Bayan dubin gaisuwa, ba abin da za mu iya cewa sakamakon haɗin kai da kuka bamu a bisa alheri da muka zo muku da shi a wannan garin. Bayan tattaunawa da muka yi da mai gari, yanzu ba abin da nake buƙata kamar roki mai gari da kanshi ya tashi ya sanar da ku irin alherin da muka zo muku.
Ba tare da ɓata lokaci ba, a matsayina na sarki.
Sun zo mana da buƙata. Ma'aikatan sadarwa ne na jeka da gidanka. Sun zo mana da hanyar sadarwa na jeka da gidanka. Ina fatan kun ji, jama'an gari.
Haka ne, mun yi farin ciki da wannan buƙata kuma kun san sa, saboda ba kowa ne zai iya rabuwa da inda yake matsuguninsa ba.
Gaskiya kamar ni, in haka ya shafe ni, matsala ne gare ni, kamar shanukai da tumakai, shi yasa ba zan rabu da filina ba.
Kai Malam Jauro, ka iya bakinka. Wata irin matsala ce me saba abin da mai gari ya ce shi za ba ka da wani uzuri.
Sadauki, Abba, abin da kake so shi za a aiwatar. Ci gaba da bayaninka.
Lallai kuwa.
Kai Malam Jauro.
Saboda ina da shanu da awaki, dalilin da yasa ba zan iya.
To mai gari, tun da ya zamanto haka, za mu bar ku abin da kun shawarta,
mu zo mu dawo sai mu ji.
Gaskiya Sadauki, ban san irin godiya da zan nuna maka ba. Da baka gurin taron da aka jiya, cin mutuncin da za a yi mahaifinmu. Duk da dai ba dangantakar mu ɗaya ba, amma ka ɗauke mu tamkar jini ɗaya, ƙabila ɗaya.
Abdul kenan. Wannan ba kuma ba ne, ƙabilanci ma a kawar da shi. Ko ƙabila ɗaya ko ba ƙabila ɗaya. Ba rashin wayewa ne yasa muke amfani da wannan. A da wayewa mutum sai ya san duk mutum kawai ɗaya suke. Wannan ba komai ba ne.
Ha, gaskiya Sadauki, na gode. Sannan Sadauki, zan kawo shawara ɗaya.
To.
Sadauki, me zai hana ka auri ƙanwata Ummi?
Amra?
Ita. Ko ba haka ba ne?
Ba haka ba ne. Shi kenan, na amince. Amma kai ma da sharaɗi.
To.
Idan za ka auri ƙanwata Murja.
Sadauki kenan.
Wa alaikum assalam. A gaskiya Amra, duk namijin da ya same ki, to ya gode Allah. Ba dan komai ba saboda irin tarbiyyar da ake baki a gidan. Ba abin da zan ce wa Abdul sai godiya.
Riƙe amana, saboda komai yanzu ba ku da amana.
Yanzu ke banda abin kina tare, akwai wata macen da za ta zo ta gifta ta gaba na ta tafi da zuciyata? Ai ba zai yi ba.
Allah ya mana jagora.
Yawwa, yanzu na ji zance.
Abba, ka yi haƙuri. Komai na Allah ne. Allah shi ne komai kuma shi ne zai yi mana komai. Ka yi haƙuri.
Murja? Me ke faruwa? Me ke faruwa? Mene ne ke faruwa?
Ba komai. Sannu da zuwa.
Ban gane ba, ni ban taɓa ganin Abba a cikin irin wannan
Baya jin daɗi ne. Kuma na haɗa mai magani ne.
Mu ga maganin da kika ba shi.
Yaya ba shi da lafiya ne kawai. Ni ne baya jin daɗin jikinsa.
Abba. Abba. Abba, me ke faruwa?
Malam Musa, kamar yadda ɗanka Sadauki ya ci mana mutunci a taron jama'a, wannan ita ce sakayyar da zan iya saka maka da shi.
Sadauki, na tuba! Na tuba! Na tuba! Na tuba! Na tuba! Na tuba!
Na Abba. Me ce ake ce me ya faru? Me ya faru? Abba, sai me ya faru? A kan me? Kai, daga ina kuma? Kai, ko kuma daga ina kuka faɗo mana gida babu sallama? Hayya baba, sabon ne yasa A me yayi?
Sani hankali ne.
A kan me?
Na kashe rai a bisa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ke, kirfa wa mutane baki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi.
Baba, biyo mu zuwa caji office.
Inna lillahi.
Da ji sauran bayani.